Shi 8 ga wata sha tafi Mina. Na fata an gane. Tafiya Mina sabon za wanda ya yi umra can, shi sake yin wanka da komai, isa harama sabo a gidan da Eh, sau mikatinsa kenan.
Daga masaukin shi na Makka.
Ba shi ya tafi a biyar ba ya tafi masallaci Aisha ba. A nan wurin wajen da yake, shi saka kaya, ya saka komai, sha doke ku. In ma sojiya suna gan yanzu cinkoso, sha tafi da kuma 7. 7, eh, kafin kwana 7 game da aikin haji. Kagin 8 ake so haji. To amma wasu saboda cinkoso ranar tarwiya.
ranar tarwiya kenan ake To amma sai a rage mutane tun kafin da kwana ɗaya.
Eh, ko kwana 6 ne ko kwana 7 da kuje. Almuhim kafin ka tafi, ka yi wanka nan Makka, ka sa harama, ka yi niyya haji, sannan ku tafi.
Malam, wannan tarbiyyar za a ci gaba da yin ta kamar yadda ka
Eh, za ka ci gaba da yin sa ne. Ko ka yi wanka nan Makka, ka sa harama, ka manta baka yi niyya ba, don ka je Mina ka yi niyya cewa labbaika Allahumma labbaika hajja. To ana so farkon rana ne ko rana 5 da wannan wata ko almuhim ngo kuma sojiya ko kuwa kai da kanka kana da dama bayan ka gama umra, in za ka yi hajjin, to ka yi wankan, ka yi abin da muka gan shi, ka sa ka harama. Kana dama ka yi niyyar lokacin da ka wajen da ka yi wanka, ka ce labbaika Allahumma labbaika alhaji. A nan Makka, Makka shine mikacinka, kuma Mina yana cikin Makka. Shi sa muke cewa in ka manta baka yi gida ba, A yi a Mina.
a gida ba, to a yi a Mina.
Mina ina daga cikin Makka. Shi ka ta yi labbaika Allahumma labbaik, labbaika la sharika laka labbaik, ka ta yi. To a can aka fi so ku yi sallah za ranar 8, a za da lasar ku yi shi a Mina. Abin da muke so Mina shine tarbiya, labbaika Allahumma labbaik, labbaika la sharika lak. A daina yawo, a daina yawo Minan na, a daina yawo da
Ba wai sai ka je ka ga haimomin wasu ba, a'a, ka zauna inda aka aje ku.
a'a, ka ga Haimomin da ya zama da ruwa ba komai, amma yawo da cikin yaran mata, a ta waya, a ta iskanci, hijabi ma babu kamar yadda ake yanzu.
Ok, yawo. Subhanallah.
Zaka cuci kanka ne. Ka je wuri kamar wannan, ba ka kalli wanda ya kawo ka, ka zo kana saba masa.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.